بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar Litinin 15 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 25 ga watan uku shekara 2024. Wannan kuma shine ƙasar na 76 cikin jerin giyar tafsiri, karatun tafsirin Alkur'ani mai girma da ake gabatarwa 'yan uwa mata a wannan cibiya ta mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani ya gina domin manufofin da a wasa, da fatan Allah da nufi, Allah sa mu kare lafiya, Allah shige mana gaba, shi kuma Malam Allah ji kanshi da rahama. A taken karatun shine Alkur'ani mu'jizar mu'jizoji. In ba manta ba, muna nan muna karkare karatu game da kisar Annabi Musa da Haruna a jiya kenan, kuma mun zo har ƙarshen kissa inda Allah yake cewa inna ma ilahukum Allahu alladhi la ilaha illa huwa, kadai abin bautan ku shine Allah, shine inna ma ilahukum, ba ku da wani abin bauta, ba ku da wani Allah in ba Allah da ka sani ɗin nan ba, alladhi la ilaha illa huwa, wanda ba bauta bisa cancanta sai shi. Wasi'a kulla shay'in ilma, ilminsa ya ishi komai, ma'ana ba wani abu da zai iya ɓoyuwa ga shi Allah Maɗaukakin sarki. Ina fata kun fahimci wannan abin. To Allah sa mu dace. To a ƙarshen wannan kissa ɗin da muka ji, mun ji cewa a wannan kissa Annabi Musa ya kori Samiri a jiya kenan ko, ya kaɗa shi, ya raba shi da al'ummarsa, ya yi mai kuma mummunan addu'a cewa je in Allah da ba zai sake taɓa wani, kuma ba za a sake taɓa wani wanda ba jinsin shi ba, kuma yana da alƙawarin azaba ranar kiyama. Ina fata kun fahimci wannan abu. To a nan ne malamai suka ce kaga irin haka ake wanda suka kawo ɓanna a cikin al'umma, wanda kawo fitina cikin al'umma, wanda suka kawo bid'a, suka kawo sharri da bautar gumaka da fasikanci. Kuna fahimta? Ba kiransu ake a girmama su ba, sai a ce ai shege ne in ba a mai kaza ba. A'a, ba kiran maɓannata ake a girmama su a daraja su ba, ana kore su ne daga cikin al'umma. Shi sa al-Imamu Qurtubi wajen tafsiri sai ce to ga wata mas'ala, ya ce mas'alatun, ga wata mas'ala, jiya mun karanta mi kama da ita amma ba iri ɗaya ba ne. Ya ce hadil aya, wannan aya da muka karanta da Allah ce fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas, aslun fi nafi ahli al bid'a wal ma'asi. Yace asali ne a wajen kore yan bid'a wal ma'asi da wanda suke bayyanar da saɓon Allah, a kore su daga cikin al'umma, a raba su da al'umma. Jama'a kun jin da karatun musulunci yake. Yan bid'a ba prizes din ba zuwa ake an gaye ba musu ana ta jinjina su ba. Wanda suka sha domin saɓon Allah da ta ɓanna ba wai zuwa ake ana ta yaban su ba. Me ake masu? Nafihum, ana kore su ne daga al'umma, ana gwasile su ne, ana nuna kyama da kyara a kansu. Sai malam ya ce wa hijranihim, kuma wannan aya dalili ce na ƙaurace wa irin 'yan bid'a da kuma masu saɓon Allah. Idan mutum ya shahara da bid'a ko ya bayyana saɓon Allah, to ana ƙaurace masa.
Kun bace wannan abun ko? Shine mai ahlari ke cewa ai wala yahillu lahu ma sobatu fasikin ko? Bai halasta mutum musulmi abota da fasiki ba. Kin san wance fasika ce, tana yawon ta zubar, yar titi ce a Hausa Kanawa, a kwalta kai ko? Kwalta yau a Hausa Kanawa, amma sai ki kawance da ita, kash, kin yi asara. Wala yahillu lahu sobatu fasikin, bi halatta zamantakewa da fasiki. Idan har ma za ka zama da shi, sai dai in wa'azi dan ya gyara a nuna mai, amma da nuna mummunar kyama game da abin da yake yi. Ina fatan fanci wannan abin. To haka mutum ɓarawo ne, mashayin giya ne, kaza kaza, ɗan fim ne mai rawa a titi da 'yan mata, ko kuma mai fitowa tana adon tsiraici, wannan duk ba abota da su. Asali irin wannan ana ƙaurace musu ne. Kun ga mutumin da ya shahara da bid'a, ya zo da abin da babu a cikin addinin musulunci, ya ce addinin musulunci ne, ya jawo aya da hadisi ya makala ce suna hujjar shi, kuma ba hujjar shi ba ne. To wannan ana kyarar su, a kore su, kuma ba za a zauna tare da su ba, kamar da malam ke faɗa gashi ba. Ya ce wa Allah yukhalatu, ba za a ci gaba da mu'amala tare da su ba. Wa qad fa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dhalika bi Ka'ab bin Malik. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haka shi da Ka'ab ibn Malik. Ka'ab ibn Malik wani sahabi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai kima mai daraja, kuma yana ba manzon Allah kariya ta hanyar bakin shi na waƙe-waƙe kuma da takobinsa da duk abin da Allah ya sauƙaƙe masa. Mutumin kirki ne. Mun kan hadisin da ku a cikin Riyadus Salihina. Sanda za a fita yaƙin Tabuka, za a fita yaƙin Tabuka, annabi ya shaida duk wanda ke da abun hawa, wanda ke da ƙarfi da lafiya zai fita yaƙi. A wannan yaƙin annabi ya ce ba a yafe kowa ya zauna ba. Waɗanda za a bari a gida mata ne da yara da makafi da guragu da masu lalura su tsaya, amma duk namiji lafiyayye ya fita yaƙi. Domin yaƙi ne an tunkaru manyan kafaran duniya a lokacin, su ne Rumawa a lokacin. Yaƙin da aka fi sunan yaƙin Tabuka. Aka taru, aka taru, aka daɗe ana ma tasjil, ana sanya sunayen soja, soja wane ya zo, sahabi wane, ana ta lissafawa. Har sahabin ya ce ka ai wannan ma saboda yawan sojoji ma in ma mutum bai je ba za a san bai zo ba. Amma kun tuna hadisin? Dan ku ba sa da makanta hadisin ko? Kullum sai ya fito ya ce bari je shi ma a sa sojan shi, a sa sunan shi, ai kaza, sai ya kuma bai yi ba. Har annabi ya gama haɗa rundunar yaƙi ya fita, shi yana zaune a gida bai fita ba. Sai ya ce in bari gobe dai ina bi su hanya in same su. Gobe ta yi ya gama nutsotsin shi dai, sai ta bari jibi na bi su. Ya ce har suka yi nisan da ban riske su ba. Ya ce sai koma cikin baƙin ciki. In ya fito garin Madina, ba wani mutum namiji irin shi da ke cikin garin Madina, ko dai ga mata ne suna cefane, ko ya ga yara suna wasa, ko kuma 'yan guragu da makafi. Ce to shi kuma ba shi ɗaya cikin wannan, shi ba yaro ba, ba mace ba, ba gurgu ba, makaho ba. Ya ce to in ya ga wani mutum a cikin gari ma to ya san munafiki ne. Kuna fahimta wannan abin? Aka je yaƙin Tabuka, annabi sai da ya je yaƙin Tabuka, ana Tabuka an zauna tukuna, yana cin sabai sai ce ban ga Ka'ab bin Malik ba, ban ga Ka'ab bin Malik ba. Sai wani ce ha ya Rasulullahi, ai dan manya ne, masu kuɗi ne, ba su iya shan wahalar rana ba, kaza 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 kaza. Sai wani ce a dai bashi al'amarin shi na Allah, mu mu san komai game da shi ba sai alkhairi, amma dai bai zo yaƙi ba. Amma me ya faru? Kasance shi dan manya ne hana ba mu sani ba. To sai da annabi ya dawo yaƙi, ya dawo gari Madina tukuna, a lokacin ne fa munafakancin da ka bai faɗa suna ta suna maza Allah ƙarya, wallahi ya Rasulullahi, wato akwai matsala ne, gidan ne babu komai, wane ne? Annabi ce je ka, Allah ya fi maka. Suna ta zuwa. To shi ma sai tashi zai je wajen manzon Allah din, sai yana tanan to shi ma yayi ƙarya ne, annabi ya ce je ka babu komai, Allah ya fi maka, ko ya faɗi gaskiya. Shi ɗayan gaba shi shawara da aka kai, sai ya ce to in ma ne wa Allah annabi ƙarya, Allah zai saukar da aya ƙaryata ni.
Kawai sai ya ce bari faɗi gaskiya. Yana zuwa samun manzon Allah, ce ya Rasulullahi, ni bar yaƙin nan fa ban ma taɓa samun lafiya irin lokacin da aka fita yaƙin ba. Ban taɓa mallakar dawaki guda biyu ba irin na rana. Ba ni da wani uzuri ya Rasulullahi. Ana ce to tashi ka tafi, sai Allah ya hukunci akan ka tukuna. Da ya juya tafi, annabi ce kaga wannan, amma hada faqad sadaqa, wannan yayi gaskiya. To akwai sahabbai su ma sun faɗi irin abin da Ka'ab ya faɗa. Su ba ce ku tashi sai Allah hukunci akan ku, sai Allah ya saukar da doka. Shine malike shara akai. Dokar da aka saukar akan shine ba za a sake kowa magana a garin Madina ba, ba za a sake masa garin magana a garin Madina ba, ba za a zauna cikin mutane ba, wanda ya zauna tare da su sun zama kamar wata dabba korarra. Dokar da aka bar kenan. In suka je assalamu alaikum, sallama ma mutane ba su an samu ya gani assalamu alaikum sai ya haraga an sai ya kaura kai sai a ce wa alaikum salama, an sa mashi. In ya daure ya zo masallaci sai je kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya sallah. In ya sallah sai dan saci kallon manzon Allah, ga manzon Allah na kallon shi. Yace sai ga manzon Allah in ya sujud yana sallah sai manzon Allah kalle shi, idan ya go sai manzon Allah kau da kai. Irin yadda da iyaye kuke ɗin nan in an bata maku rai ba, ina fatan fahimta. Sai kau da kai. Yace sai in mai sallama sai ta kallon bakin manzo Allah ko ya mai da mun amsa. In ya mai da amsa na san akwai rahama kenan. To haka ya ce na yi kai an tafi ana cikin haka da aka yi kwana 40 ko kwana nawa ne sai aka ba doka. To da matan suna gida suna dafa masa abinci suna masa kaza da kaza. Allah ya ce to matan nasu ma su bar gidan su ma sai dai zauna su kadai. Kai Ka'ab ya ce wallahi sai da duniya ta mai kuncir sai mai ke mai daɗi a rayuwa, sai da aka kwana 50 mutum na shi wajen wata 2 ba mai magana da kai. Dan uwanka da ya fi son kanka cewa na kaza kaza sai shiru ban sai tashi baka waje. Kafin ya taɓa haura gidan wani ɗan uwansa da ke suke good time da shi haka, ya ce wa na ka san ina son Allah da manzansa ko? Sai ce wa ya sani, wa ya sani? Ya ce sai kama kuka, ce shi ya san yadda suke da wani, amma wai yau wani ne zai ce mai bai san ba yana son Allah ko da manzansa ba. Sai hauro ya kama yana kuka ya dawo shi ma. So yanzu wannan ba shi kenan hadisin ba, amma mun zo muhallin shahid. Sai da aka kwana 50 sannan Allah ya saukar da aya cewa ya ashi tubarsu. Yanzu wannan Ka'ab ɗan Malik fa sahabin annabi ne, da Safwan da Hilal duka sabon manzon Allah da abin ya faru da su. Kuma kun shaida aka bar a gaban cewa mutanen kirki ne, suna zuwa gadin manzon Allah, suna ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma sun yi wani laifi, ba ma bid'a suka yi ba, laifi ne suka yi wanda zai ɗaure gindin gobe wani ya ƙara irin wannan laifin. Annabi ya ce ku fito a tafi jihadi, wani ce ha ne doke, saboda wani ma ya yi ba a mai komai ba. Allah sa kuna fahimta wannan abun. Allah sai masa hukunci mai zafi yadda wani ba zai sake gigin ya ƙara wannan abu, su kuma hakan zai sa dole su yi tuba, tuba ta gari in suna da imani. In kuma su da imani za su hutar da mutane, za a gane halinsu a rabu da su. To za a yi mutum yanzu a zamanin nan mutum ya zo da saɓan Allah Maɗaukakin sarki ƙarara. Yarinya ce a TikTok ta bar ƙirjinta a waje, ta bar bayanta a waje, ta bar kanta a waje, tana tarawa tana tiƙarwa, ba wai ta sa wani abu ta rufe fuskar ba Allah ba a ce ba a santa ba. Wai kuma shi kenan sai ga wai tana da kawai mutane suna ta liking suna ta kallo. Kuma yanzu ita wannan kamata ko tumatir ta je sai wani mai tumatir ce ba zai sayar mata ba. Mene yake cewa ba ke ce iskar na a cikin TikTok ba? Wallahi ko tumatir je kamata a ce ba za a siya ba, in ce sallah ba za a amsa mata ba. Amma wai yanzu irin waɗannan su ne ke da gata, wai su ne har wani malami ke cewa wai a ɗauke su a ba su muƙami, wai za su gyara wasu. Yanzu irin wannan fitsarar yarinya Murja, Murja mene? Murja Kunya, wannan wa za ta iya gyarawa a duniya? Ba matakan da Malam Amin Daura bai bi don ya gyara yarinyar nan ba. Kiran wa'azi, nasiha, Janta a jiki, ɗan iska ɗan iska ne fa malam. Wannan iskan fa sai an mai iskanci yake zama lafiya fa. Wallahi. To ire-iren suna nan da yawa. Irin wayannan 'yan fim da ake fama da su wani suka lalata mana 'ya'ya, ga su nan. Ka je Kano, cike take da 'yan mata, daga Gombe ne, daga Zaria ne, daga Kaduna ne, har daga Gabon, har daga Nijar, har daga ina ne. Duk Kano cibiyar mu ta addini ta zama daba ta lalata tunani da ta lalata 'ya'yan mutane. Wannan fa abin da mutane ke iya kallo kenan na lalacewa 'ya'yan mutane, amma lalata tunani suke da fina-finan nan, a soki addini, a soki al'ada ta gari, a soki kaza, a soki tarbiyya, ba abin da ba a yi a cikinsa. Mai kallo in ba ilimi gare shi ba, ba zai tantance cewa wannan sharri ake kullawa ba. Ina fata an fahimci wannan abin. A wulaƙanta da ƙwararren kar ku manta, ɗan Ibro ya taɓa yin ya yi fim yana wasa da Alƙur'ani. An yi haka ko ba haka ba? Yana wasa da Ƙur'ani, na shiga siraɗan lazi. Ina fatan fahimta. Ko ba shi ne waƙa mamar ba? To ya je tadda mamar a kabarinsa. Allah ya haɗa shi da mamar a kabarinsa. Ina fatan fahimci wannan abin. To mutumin da ya kawo bid'a cikin addini, shi ma shi nashi kuma ya fi tsanani akan wanda ya kawo ma'asi cikin al'umma. Shi sa annabi yake cewa Allah ya tsine wa mutumin da ya ba maɓannaci wuri ya zauna. Ka san mutum ɗan kidnapping ne a garinsu, sai ya zo gari, sai ka ba saba mai gidan haya, wai kai saboda agent ne kana so ka samu kuɗi, ka shiga ku, Allah ya tsine maka. La'anan lahu man awa muhdithan, wanda ya kawo ɗan ta'adda, wani mai laifi ya bashi waje, ko ɗan uwanki ne ya yi kisa a wani gari, ya gudo can a garinsa ya dawo ne, sai ki bashi waje, wai ai hannunka bai riɓewa ka yanke. Ƙarya ne wallahi, bai riɓen ba ne. Da kanka za ka je ka ba da kuɗi a yanke maka shi ma wallahi. To ke ma Allah, kai ma Allah zai tsine, kai ma Allah zai tsine maki. Ina fata kun fahimci wannan abun. Da haka mutum zo da bid'a bana da bid'a, ba a yaba masa da jinjina masa. Ina fata kun fahimci wannan abun. Fudail bin Iyad ya ce idan na ga mutum cikin ahlus sunna masu riko da sunnan manzon Allah, sai ce sai ga kamar na ga wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce amma idan na ga wani dan bid'a, sai ga kamar na ga wani munafiki da yake manzon Allah munafinci. Ina fata kun fahimci wannan abun. Bid'a za mu samu lokaci ba ne akan ta, ku ƙara fahimtar mecece bid'a sosai, kuma ku fahimci menene sharrin bid'a da yasa ake magana akan ta. Kun fahimci wannan abun ko? To bari mu ƙasa. Malam suke cewa kaga wa qad fa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dhalika bi Ka'ab bin Malik. Manzon Allah ya aikata haka, ma'ana ya kore, ya punishin, ya sa a daina magana da Ka'ab ibn Malik bi thalatha wa thalathati alladhina khulifu, da mutum uku da aka daina masa magana. Malai ce wa man iltaja ila al-harami wa alaihi qatlun, duk wanda ya ɓoye ya fake da harami, wato Makka kenan, masallacin manzon Allah, masallacin Makka, ya yi laifi na kisan kai, sai silale ya gudu ya shige masallacin Makka, ya shige harami, ko da ke ba iyaka masallaci, ya shige harami. To a ka'ida idan mutum ya shiga harami ba a kashe shi, kun gane, ba a taɓa shi. Shi kuma ga ya kisan kai, kuma akwai buƙata a kashe shi. To yanzu alƙali ya ce ku je cikin haramin ku kashe shi ba, sai ce to la yuqtalu indal fuqaha, a wajen malaman fiqh ba za a kashe wannan mutumi ba, walakin la yu'amalu, sai dai ba za a mai mu'amala ba, ba za a mu'amalance shi ba. Ya ce assalamu alaikum, sai ku kau da kai. In ya zauna sai ku tashi, in ya zo siye ba za a siyar masa ba. Wala yubaya'u, ba za a bashi, ba za a cinikayya da shi ba. Wa huwa irhaqun, wala yushara, wa huwa irhaqun ila al-khuruj. Wannan aikin da za mu da ana tursasa shi ne dole ya fita bar garin Makka din. Ishara kan mai laifi ne, hukuncin shine a tursasa masa, a matsa masa, a ta yadda wani ba zai yarda da laifinsa ba. Ya ce wa min hadal qabil at-taghrib fi hadd zina, ai daga nan ne ma aka samu kulla mutum a haddin zina.
Kun fahimta? Ya aka nema Bashir? To, kun fahimci abin ko? Idan mutum ya zina aka zane shi bulala 100, to ba fa zana ita kenan bulala 100 ba, za a kulle shi ka a ƙara gan shi, ko kuma a ce baggari gaba ɗaya sai an shekara ba a gan shi a birnin Zaria ba, ko da uban shi ne Sarkin Zazzau kuwa. Saboda mene? This part of punishment ne na kada ya ƙara, kuma kada wani ya kwaikwaye shi shi ma. Sai ya ce wa qad taqaddama jami'u hadha kulluhu fi mawdi'i fala ma'ana li i'ada. Yace duk wanda ya gabata ba sai mu maimaita shi ba insha Allah ta'ala. Wannan shine son karanta mana in Allah da haka jama'a mu ɗauki wannan siga da wannan tsari na addinin musulunci, inda za a yi za a zauna lafiya. Duk wanda ya kashe a tsame da hukuncinsa, wanda ya zo ɓanna a kyare shi a ƙaurace masa, wanda zo da bid'a a ƙaurace mata a ƙaurace masa. To babu shakka wasu ba su gaba da yin wannan abun ba. Ai kun ga yanzu dan wannan abin da aka wannan yarinyar Murja kunya ko? Murja dai mara kunya dai ko? Ina fatan fahimta. Eh, na sani yan garin sun zo nan har gida sun bar labarin babanta da mamanta, duk sun zo nan, ɗaliban yan garin su su mai kida da suwa sun zo sun gaya mana ce wai da gaske ne ita ce, suka ce sun san uwarta sun ubanta, babanta ma aka ce wai shi ladani ne ma a masallacin ƙofar gidan shi. Na ji ta da wani kansa na cewa wai ya haƙuri, Allah ya jarrace shi da ita, Allah ya fiye mashi da laifin da take mashi kaza da kaza da kaza. To kaga uban ba ruwan shi kenan, amma ita wara ta zo ta ce ita lafiya lau mai barkwanci ce. Ina fatan fahimci wannan abu. Dan wannan da aka yi mata hizba ce mata, ba ga TikTok ɗin ta ɗan shiru ba. Aha, to wannan shine hikimar shari'a, saddun zari'a. Idan wani ai masa to sai wannan ya tsoron yi. Yanzu da za a yi mata hukunci mai zafi, a kamo wani ɗan iskan shi ma a ƙara mashi na biyu na uku, to kowa zai natsu, to sai sauran musulmi duk su huta. Misali shi sa Allah ce wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. A kisasi akwai rayuwa. Wane sai ya kashe wane, sai aka kamo shi ko sai aka ƙyale shi. Lauya ya je sa necktie, aka yi surutu, aka ce ya taɓa yin rashin, ya taɓa taɓin hankali. Ja to shi kenan a sake shi, wannan babu komai, ya je ringa zuwa na amsan magani. Aka je aka ce ai ba a tantance da wani ya aka yi kisan ba. Wai kai lauya ta ba, wai kai da kace ya yi kisan nan, wanne kaya ya sa a ranar? Dogaye ne ko ƙanana? Wanne kala ne a jikin shi? Wani baka gane ba sai a ce a kaga baka ma iya gane rigar shi, balantana aikin da yake nan. Aikin lauya kenan malam. Kai daga jin sunan kasan akwai lauyewa a cikin shi dama. Ina fatan fahimta. Sai ya gama, sai aka sake shi, shi ma wannan. Wancan shi ma sai janjabo. Ina fatan fahimta. Ya je yawan ciki, aka je aka surutu, shi kenan ya firi ya tafi. Wane kuma ya je sha giya da aka tafi. Ce nake za a yi take ya sha giya ya kashe mutane, ya tuka mota ya dandana mutane. Ai goma wani zai kara ko zai ce babu komai ina da kuɗi. Shi yasa aka samu ya masu kuɗi suna harba mutane. Amma da wannan da ya zo ya kashe wani, aka kama shi, aka tabbatar da ya kisa, aka tara mutane aka kashe shi shi ma. Kun fahimta? Wancan ya sha giya ya tatil ya danna mutane, aka kama shi shi ma aka kashe shi shi ma. Wancan ya laifi kaza mai, kuna ganin za a ci gaba da laifin? Ce nake in aka kashe wanda ya kisa, an hana sauran waɗanda za a kashe, sauran za su rayu kenan. Shi na Allah cewa lakum fil qisasi hayatun, akwai rayuwa a gare ku a wajen kisasi. In ana kisasi shikenan kowa zai rayu lafiya. Waɗannan ƙaurayen da ke kakkashe mutane a cikin unguwanni, wani sai ga yana alfahari da ya kashe mutum kaza, da tun na farko da ya kashe an kama an kashe shi shi ma, gobe wani ɗan uwan shi ƙauren ba zai kashe wani ba. Ba wanda za a kama ƙiri da mutu za a kashe ce yana so. Ai ko jihadi ka je ba zuwa kake ka ce ga ni kwa bai na zo jihadi ba, sai dai aka shiga ba kana so ba, ko haka ne ko ba haka ba? To balantana mutumin da ya shuka tsiya zai so a kashe shi? Ba ka ganin wacce yarinya da ta kashe mijinta, yar Abuja, har kuma ta ko wata da ta kashe mijinta Abuja yana sallah kan zai kishi, zai mata kishiya? Da aka kama ta aka je kotu, Kai, akwai renin wayo a duniyar nan. Ko kun san renin wayo? Wai sai ga ta da Qur'ani a riƙe. Riƙi riƙi din da aka ta ga ita a hannu, ga kuma Qur'ani a riƙe. Kai, Allah shi kyauta. To me take so ce mana kenan? Ita ta Allah ce kenan? Kai, akwai renin hankali. Riki ko ina da Qur'ani, ko ina Qur'ani, ta lulluɓa kanta tana abin nan. Wai ita salaha yanzu. Bayan ta kashe, to Allah saka maki alkhairi, maza ki riƙa Qur'ani, amma kamata sai ta tafi lahira. Shi yasa radda alƙali ya rulin cewa an yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya, wallahi kukan da ta yi nima ƙasar da hankali na ya tashi. Kuka ta cika kotun na bala'i, tana kuka da ihu, ta shiga uku, ta lalace, Allah ka taimake ni, in ba kai ba zai taimake ni, na rasa kaza da kaza, tana ta ihu, tan ana janta tana ja ita ma. Oh, babu daɗi ko? Eh, yanzu wannan da an aika ta a ce jama'a ku zo za a yi taron kashe wadda ta kashe mijinta, a kawo CNN duk a ɗauka, ga ta dan malam, a sa igiya a zarga tana ta mutsul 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 har ta mutu. Gobe wata mata za ta sake zuwa ta daɓa mijinta wuka? To wancan ta yi fari, da haka gobe wata ma sai ta sake zuwa ta daɓa ita ma, sai a je a ɗauki leshi ta surutu. Mutumin da ya kashe yarinya ya ɗalibar shi a garin Kano, ya fa ansa ya yi kisan, ba kuma giya ya sha ba, lafiya lau ce shi ya kashe ta. Amma tsinannu, wasu daga cikin tsinannun lauyoyi marasa addini da imani, suka je aka tsame aka ce wai ai ba ma shi ba, an matsa mai ne ya ce ai. Shi yasa yanzu uwar yarinyar da uban yaron da yan wasu suna ji suna kallo yana rayuwa. Da haka gomar zai kashe. Jama'a, wallahi bin Qur'ani da sunna shine zaman lafiyar duniya. Wallahi duniya ba ta zama lafiya ba sai a ƙarshen Qur'ani da sunna, kuma a yi aiki da su yadda Allah ya ce a yi. Allah ka tsare muka shirya da mu. To jama'a, wannan shine ƙarshen kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sai kuma taqibi da ma Allah zai biyo mana ba da shi. Allah sa mu dace. Wa kadhalika naqussu alayka, ko kadhalika naqussu alayka, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا. نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Na'am, to Allah ce kazalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaqa. Kazalika kafu litashbih, ma'ana kamar yadda ka ji kissar Annabi ha Musa, ka ji kissar Annabi Musa tun daga farkon aiko shi, da kuma yadda Allah wa Annabi Musa ga roƙon Allah, Allah amsa mashi, kuma Allah tuna mai ni'imomi da ya masa, da kuma da aka aika shi zuwa ga Fir'auna, da yadda aka yi cakwakiya da shi da Fir'auna har aka zo ga muƙabala da Annabi Musa da masu tsafi, idan da aka kada masu tsafi da suka sallama, da matakin da Fir'auna ya ɗauka na hukunci a kansu, da tsirar da su aka yi, da Banu Isra'ila neman su bauta gunki, da gunkin da suka bautawa, da dai makoman su masu bautar gunki da kuma gunkin kenan. Allah ce to yanda ka ji wannan labari filla filla, haka na qussu alayka min anba'i ma qad sabaqa, muke labarta maka. Asalin kissa shine a biyo maka abu daki daki, an fahimta? Qasas shine laqad abin nan inda ke cewa qasasa, a biyo abu mene daki daki daki, ina fata an fahimta. To haka muke biyo maka daki daki da labaru Ma qad sabaqa, na wanda suka gabata. Haka muke baka labari. Wa qad atainaka min ladunna dhikra, kuma already dama mun baka zikiran. Zikiran malamai suka ce shine alqur'ani. Mun baka alqur'ani daga wajen mu ji Allah madaukakin sarki, mun sauka maka da alqur'ani. Wanda wannan aya, wannan gaba din tana nuna zuwa tana tabbatar mana da annabcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah na saukar da ita ne taqrirul nubuwa. Na farko, a cikin kisa Annabi Musa din akwai abin da shi kanshi manzon Allah zai koya na haƙuri da jama'a da gwagwarmaya da ake fama da mutane. In za ka kira mutane, za ka haƙuri da su, za ka same su da halaye mabambanta, hatta mabiyan naka ma, ba wai waɗanda masu ba su bi ka ba. Ko mun ci abin ko? Sannan mu kuma ana kanta da mun cewa to Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya kawo wannan kissa din, duka kawo kissoshin nan, ba fawa nan aka yi wannan abubuwa din. Domin Annabi Musa shekara nawa bayan fa Annabi Musa ya tafi, akwai annabawa da aka yi. An yi irin su Annabi Dawud, aka yi irin su Annabi Suleiman, aka yi su Yusha'u, aka yi su Isa, aka yi kaza, aka yi kaza. To na annabi samu wannan bayani dalla dalla. Kun fahimci wannan karatun kuwa? Dole kenan masanin abin ne karanta masa, shine Allah maɗaukakin sarki, shi ya labarta Allah manzon Allah wannan karatu din. Wannan ya tabbatar da cewa Annabi Muhammad annabin Allah ne. Sannan wani abu ban sha'awa shine Banu Isra'ila da abin ya faru da su, suna nan a duniya suna rayuwa, ba su kare ba. Me yasa ba su kare ta Annabi Muhammad cewa ba a'a, ƙarya ne wannan, ba a yi ba? Ba san Banu Isra'ila sun kare ta manzon Allah cewa ba a yi wata kissa ta Annabi Musa mai kama da haka ba, ba a yi kaza ba, a yi kaza ba, ka yi kuskure a waje kaza. Har yau ba a samu wani Banu Isra'ila ya karanta wannan abun ba. Ina fatan fahimta. Sai dai kawai sai bai sai da Qur'anin ba gaba ɗaya. Amma ditas kai ma abin da ke cin Qur'ani na kissoshin da suka gabata, su ɗin Banu Isra'ila suna ƙaruwa da abin da Qur'ani ke zuwa na kissoshi ɗin. Wanda duka wani yana tabbatar da cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan aiken Allah ne. Allah ne ya labarta masa wannan abubuwa din. Har sun ga zuwa ai suna tambayar manzala ya ƙwarai cewa in an yi kaza kaza, ka ba mu labarin wasu matasa da suka yi kaza kaza. A tambayi manzo Allah in ya sani, in annabi ne zai iya faɗa, in ba annabi ne kawai ba zai iya faɗa ba. Shine labarin Ashabul Kahfi mun kanta da ku a baya. Dukkan wannan suna cewa manzon Allah annabin Allah ne, tun da yake ba da labarin abin da bai nan. Shi kuma abin sha shi annabi ya karatu ba, ballantana a ce ya yi research ne ya karanta a wasu wurare. Kun fahimci wani abin ko? Sannan manzon Allah bai yawon duniya ba, ballantana a ce garin yawo ne da wani malami ya karantar da shi ya haddace. A nan garin Maka aka haife shi, a nan ya tashi, a nan ya girma, a nan aka mai wahayi. To labudda wannan ba yadda zai in ba Allah ne ya aiko shi ba. Allah sa kun fahimta. Wa qad atainaka min ladunna dhikra, mun baka wa'azi, mun baka Qur'ani wanda yake ta tunatarwa ne ga masu bin sa. Allah ce man a'rada anhu, duk wanda ya kau da kai da Alqur'ani, ya bijire Alqur'ani, a'rada anhu, ya ba da baya, ya bijire, ya kau da kai daga Alqur'ani, fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizra. Babu shakka ran alqiyama zai ɗauki nauyi. Wizir shine athiqal, zai ɗauki nauyi ranar alkiyama. Ina fatan fahimta. Duk wanda ya kau da kai ga Qur'ani, baya karantawa, baya koya, baya aiki da shi, ya zama a wajen shi da Qur'ani samuwar shi rashin samuwar shi duk ɗaya a wajensa, to ya hamilu yawmal qiyamati wizran, zai ɗauki wizir ranar alkiyama. Mai irin wannan tunanin game da Qur'ani, ba ruwan shi, shi ba matsalar Qur'ani, shi ba zai karanta Qur'ani ba, ba kuma zai gaskata ba, wannan fa kafiri ne. Ko mu ci abin ko? Duk wanda ya Qur'ani irin wannan abin, ka san akwai su kafin za ce su ba ruwansu, su ba su ce ƙarya ba ne, ba su ce gaskiya ba ne, su da abin nan liberal, su ba yan tsaka-tsaki ne, ba ruwansu da wannan abin. Allah ya kafarta irin wayannan mutanen. Ina fatan fahimta. Allah ya ce wa man azlamu mimman zukira bi ayati rabbih ko fa a'rada anha wa nasiya ma qaddamat yada. Wa yafi azzalimci Fiye da aka karanta mai Qur'ani ya kau da kai, bijire, ya bai ma kalli abin da ake karanta masa ba. Wanda sai ma qad mata da inna a'tadna zalimin kafirina nuzula. Ina fata an fahimci wannan abu. Don haka bijira Qur'ani mataki mataki ne. Akwai matakin da wanda ya bijire masa zai zama kafiri. Kamar yaya kenan? Shi ne muka faɗa, shi ba ruwan shi da Alƙur'ani, ba zai gaskata ba, ba zai ƙaryata ba, wannan ku ta shafa, ba ruwan shi. Ba zai nazari a kai ba, ba zai bincika ba, wannan ba ruwan shi. Shi wannan ba musulmi ne. Kaga wancan wanda ce Qur'ani ƙarya ne, bai yadda ba, Annabi Muhammad ƙarya ne, bai yadda ba, wannan inadi ana ta shi kufru inadi, kangara ta sa ya kafirci. Wannan nau'i ne na kafirci shi kuma. Irin su Abu Jahal, irin su Abu Lahabi, irin su Yahudu da Nasara sun ƙaryata da gangan, sun sani suka abin nan, kufru inadin. Wannan nau'i na kafarai saboda kangara ce ta sa suka yi, ba wai ba san abun ba ne. To amma kuma akwai wani nau'i ana ce kufru iradin, kafirci na mutum ya kau da kai bai damu ba. Kun bace abun ko? Shi ba irin su Abu Jahal ba. Abu Jahal har takobi ya ɗauka an yi faɗa da shi akan ya kada musulunci. Shi kuma a ba zai shiga musuluncin ba, ba kuma zai faɗa da musuluncin ba, ba ruwan shi. Wannan shi ma kafiri ne. Malamai suka ce sharrin shi bai gaza wancan ba fa, har ma ya fi wancan sharri. Gara wancan yana sogulin tabbatar da abin da yake nufi ma. To wannan nau'i na al'irad kenan ga Qur'ani. Kun fahimci wannan abu? Ashaddu kenan. Sai ce to kuma akwai nau'i na al'irad, wato na bijira Qur'ani, shine kai yanzu ka yarda da Qur'ani din, misali kai ma ka musulunta, to amma kai musulmi ne, ba ruwanka daga kanta alqur'ani, ba ruwanka da ka san me yake faɗa a ciki, ba ruwanka da kai aiki da alqur'ani. In ma ka ji ana hayaniya sai ka ce wannan rikicin malamai ne, ba ruwanka. Ina fatan fahimta. In ka zo kana wani ya ana jan aya, wani ya ana gyara kan cewa ai ka sa wasali sama wasali ƙasa ne, sai ce eh duk ba ɗaya ba ne, kawai ana ta rikici kawai shikenan. Kuna ji? To wasu malaman sun sa irin wannan nau'i shi ma mene a cikin babi na ridda, a cikin littafan ka'idojin da ke sa mutum ridda a musulunci, wanda shi Muhammad ibn Wahhab ya farka guda 10, akwai irin wannan nau'in. Musulmi ne asali, amma yin Qur'ani irin wannan fahimta da wannan ɗaukan matsayi, to shi ma yana barin musulunci. To sai kuma wanda bai kai wa'annan ba, shi ɗin dai bai damu da Qur'anin ba ne, ya yi imani da shi, amma dai bai damu da ya koya ba, bai damu da ya kaza ba, kaza da kaza dai, amma dai ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi, ya yarda da Alƙur'ani. In ka ce mashi izan ka nawa, ce shi bai iya ba. In ka ce to wannan bai riga ya zama kafiri ba kai tsaye, ina fata an fahimta. Amma za ka samu yana sallah, za ka samu yana salati, yana abubuwa haka a bisa jahilcinsa. Wanda yana na musulunci amma fasiki, amma yana da gwargwadon rabon da zai ɗauka ranar kiyama. Sannan duk mutumin da ya yi ƙur'ani shafa latin ɓangaro, Allah mai alkawarin masifu da yawa. Duk wanda ya ƙur'ani ya juya mai ba za mu karanta barin mun je tunda a wannan sura cewa man arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan bankan, wanda ya kauda kai ga abotin Qur'ani to babu shakka zai da rayuwa mai kunci a rayuwarsa. Bari mun je can insha Allah sai mu ɗauko littafin Adwaul Bayan, wanda Malam Shanqiti ya babbaje magana akan nau'in irin azaba da uquba ga mutumin da ya sha falatin ɓangaren Alqur'ani. In kun fahimta, mutumin da yake koyon Qur'ani yana zuwa na koya mai surorin Qur'ani, ana koya mai tafsiri, za a ce ya sha falatin ɓangaren ba Qur'ani? Ba za a ce mashi haka ba. To matar da ta zauna ba ruwanta da koyon Qur'ani, ballanta ta san me aka ce a ciki, ballanta na ta aiki da shi, ta yi shafa latin ɓangare ko ba ta yi ba? To akwai nau'in azaba da uquba da cike ciki a tun a nan duniya kafin a je lahira. Ina fata kuma da haka kowace cikin ku ta tabbatar da tana zuwa tana ɗaukan karatun Alƙur'ani. Kar ki ce kin tsufa, shekara ki kaza, a'a, a same ki akan hanya kina ƙoƙarin ki. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. To Allah ce man a'rada anhu, duk wanda ya bijire Qur'ani, fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizra, Ranar alkiyama wannan mutumi zai ɗauki nauyi a kansa. Khalidina fihi, sannan kuma za su dawwama a cikin wannan nauyin nasu, wato wannan azaba da nauyi da suka ɗauko a cikinsa. Ina fata mun fahimci wani abin. Wasa alahum yawmal qiyamati himla, kuma wannan ɗaukan dako da suka yi ya munana a gare su ranar alkiyama, wato za su ɗanɗana kuɗarsu. Yawma yunfakhu fi sur, ranar da za a busa a cikin ƙaho. Kun san za a tashin kiyama busa ake. Busa akwai kala guda biyu da za a yi kafin mu tsaya a gaban Ubangiji. Busa ta farko shine wanda mala'ika in ya busa kowa zai mutu. Ina fata kun fahimta. Mala'ika na nan da ƙahon shi a yanzu haka mun za ba labari ya sa ƙahon shi a baki. Jiya yake kawai Allah ya ce mai hura, yana hura kowa sai ya bar duniya nan gagab, da mutum da aljani da tsuntsu da mala'ika, kowa sai ya tafi. Ina fatan fahimci wannan abun. To in aka zauna, duniya ta zauna a wannan lokacin tsawon shekaru ba kawa ba komai. Yanzu Allah kaɗai ke existing a duniya, shi ne kaɗai abin nan. To amma ba kowa. To busa ta biyu Allah zai tada mala'ikan shi ma ce to busa, in ya busa ta biyun to shi ne kowa kuma zai fito da kabarinsa duka. Za ga mutane bubul bubul ana ta bulwa kawai mala. Ina fatan fahimta, ana ta fitowa kawai, kowa zai fito, ba wanda zai ce ai shi ai daga baya mutu ba zai huta, kowa zai fito. Allah ce yawma yunfakhu fi sur, ranar za a busa a cikin ƙaho. Allah ka samu gama lafiya. Yawma yunfakhu fi sur, wato tir da wannan dako da suke wa kansu ranar da za a busa a cikin ƙaho. Wa nahshurul mujrimina yawma idin zurqa, a wannan ranar za mu tara mujrimai. Su a mujrimai? Su ne almushrikuna wa ashabul ma'asi wal bid'a, shine mushrikai da kafirai da yan bid'a. Za mu tashe su yawma idin a wannan ranar zurqa, idanunsu yayi bulu, idan zaga sun yi bulu. Kasa idan mutum ya ji yunwa, ya ji yunwa, kishi kishi, sai ga idan shi ya canza wani kala bulu bulu haka, ko irin sky blue ɗin nan haka. To haka idanun za su tashi ranar kiyama tun a filin kiyama. Sannan tun a filin kiyama irin waɗannan mutanen za su tashi, za ga su da baƙaƙen fuskoki. Za ga mutum fuskar ta baki kamar an shafa mai gawayi, sannan ga idan ciki ya zama bulu bulu gashi nan haka. To mujrimai tun a filin kiyama ka za su tashi. Amma muminai Ahlus sunna wal jama'a za su tashi ne, Allah ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ranar da wata fuskoki za su yi haske, su ne fuskokin muminai Ahlus sunna. Wa taswaddu wujuhun, wasu fuskokin kuma za su yi duhu, za su yi baki. To kuma ƙari kuma shine za su tashi kuma idanunsu ya zama bulu, su masu baka fuska ɗin kenan. A wata aya kuma Allah ce wa nashuru yawmal qiyamati umyan ko summan wa bukman wa umya, za su tashi kurame, bebaye kuma makafi. To zai matakai matakai ne kenan. Wani matakin, wasu matakin ya kai su zama makafai. A tashi a kiyama suna duru duru, ga idanun ba sa gani, ga baka fuska. Wani kuma ya gashi duru duru da baka fuska, amma idan nashi yellow, a ya zama bulu. Gwargwadon laifin dan wuta a ranar kiyama, gwargwadon irin iskancin da mutum ya shuka a nan duniya. Amma wannan su kuma mu'mini suna nan su ma filin kiyama, amma da ka kalli mutum fuskar shi faratar gashi da shi kuma. Allah ka sa mu cikin wayannan ɓangare din. Allah ka mu da baka fuska tun duniya har filin alkiyama. Sai Allah ya ce wa nashurul mujrimina yawma idhin zurqa yatakhafatuna bainahum. Su irin wannan jinsin a filin alkiyama, wannan jinsin masu baka fuska, masu bulin idanu, zaga suna kuskus a tsakaninsu. Shine takhafatuna bainahum, suna kuskus. Ai kusan kuskus ko shine magana a sirrance haka. Illa bisum illa ashara, suna cewa kai wai zaman da aka yi a duniya kwana nawa aka yi? Wasu ce ai kwana 10 kawai aka yi a duniya din. Ko da mutum ya kai shekara 100, musamman turawa zaga suna tsawon rai, turawa shekara 80, 90, 100, 110, 120 haka, amma mutum sai ce wai kwana 10 kawai aka yi a duniya. Sai Allah ce nahnu a'lamu bima yaquluna, mun fi su sanin abin da suke faɗa. Idh yaqulu amsaluhum, a yayin da mafi adalci a cikin su, mafi fahimta a cikin zai ce illa bistum illa yawma, ai ba kuma zauna a duniya bai wuce kwana ɗaya ba zaman da kuka yi. Ina fatan fahimta.
Duk sun rena. Duk ɗan wuta idan je lahira sai ya da na san zaman shi a duniya. Shine Allah ba mu labari cewa in an je za su ringa burin ma ina da a dawo duniya, har ma za su roƙa cewa wai ya Allah a dawo da su muna. Qala rabbirji'uni la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Sai ce ya Allah ka dawo, dan wuta zai ce haka, Allah ka dawo da shi duniya, mai yiwa zai aiki na gari cin abin kuskuren da yi, ya ce zai gyara. Me zai faru a filin kiyama? Allah ce kalla inna kalimatun huwa qailuha, zancen banza yake kawai, magana ce kawai ke faɗa. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athuna. Ina fatan fahimta. Shi yasa tun a nan duniya ke kanki, wallahi kun ga zaman duniyar da ake yi, kun san zaman ɗakin jarabawa, ina yan boko, to wallahi zaman duniya bai wuce zaman aji ba. An kawo ka ne yanzu nan an baka time ka yi abin da za ka yi, ko dai ka yi passing ko kuma ka yi failing. Abin da muke kenan, zaman da muke ya kamata mu ci wani abin tsakani da Allah. Kai da aka baka jarabawa ta awa 2, za ka tsaya sai ka gama chatting a Facebook ko kuma a cikin abin nan tukuna sannan ka yi jarabawar. Ai kafin suka ana ce maka time off, kowa ya mika, ko ba haka ba? Eh, za ka ce to supervisor ko kuma invigilator da Allah barin karasa, ba zai saurare ka ba, lokaci ya kure maka. Shi sa tun kina da rai kiwa kanki abin da ya kamata. Wallahi lokacin muke cinyewa, duk minti ɗayan wuce ko wallahi asara shi kai. Shi sa magabata idan ka ce wai tsaya ku fira, sai ce to tsaya ka tsaye min da time tukuna, in ka tsaye da time sai mu tsaya mai fira da kai tukuna. A cikin magabata akwai wanda aka ce in aka ce ƙara wani aiki gobe zai rasu, to a cikin time ɗin shi da ke da 24 hours bai da wani waje da zai adjusting ya ce ɗan ƙara wata ibada. Ma'ana dukkan lokutan shi occupied, ba wani lokaci na banza da yake da shi a rayuwar shi. Allahu akbar. Kun ji salafus salih kenan malam. Haka manzan Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Aka ce manzan Allah idan ya zauna majalisa kafin ya tashi istighfari kawai da ke yin kafa 70 zuwa 100. Ina fatan fahimta. Astaghfirullah astaghfirullah wa atubu ilayhi, misali irin haka. Ina fa annabi Abdullahi da yake cewa sai kafa 100 yana zaune, suna jin sabai. In aka zauna a majalisin manzan Allah in ba buƙata ce ta kama ba hayaniya ake ta yi ba, sai ga sun shiru. Shirin nan kuma ko ba suna tunanin banza ba, da suna tunani ne game da halitta Allah, sammai da ƙasa, ruwan sama, iska, rayuwa da Allah ba mu, tausayin da ke tsakaninmu da Ubangiji da kaza da kaza, suna ƙara ilimi a ƙwaƙwalwarsu. To amma ya mu muke mu yanzu a wannan rayuwar tamu, muna ta cinye lokacinmu ne. Wallahi barkuji, duk mutumin da bai tsaya addini yadda ya kamata ba, ba addini ne a gaban shi ba. Kuna ji wani magana? At last abin da yake cikawa a rayuwar shi da ita shine da na sani da damuwa. Da na sani da damuwa ita ce ƙarshen rayuwar shi. Ku je ku bincika ku gani, ko ku nazari ko ku tambaya in za su ba ku amsa. Za ka je ka samu wani mutum a rayuwar shi banda boko ba abin da yi. Da farko na so ku fahimta, mu ba ƴan Boko Haram ne, ba ma kyamar ai boko, a'a. Mu aqidar mu ta makarantar mu Darul Hadis, bokon kama dan kai digiri ɗaya baka gama burge mu ba, sai kai digiri 3 to shine muka san zaka da aiki sosai da ya kamata. Amma wannan kada ya taɓa raba ka da qala Allahu qala rasuluhu. Idan ka ada qala Allahu qala rasuluhu ka je ka kama kana ta digirori, ka yi asara, ba karantar ba ce. Kun fahimta? Idan kika je kika kashe aurenki, za ki je ki NCE, ba karantar ba ce, ba ta malam Albani ba ce. Ina fatan fahimta. In kika je za ki digiri ko diploma, za ki menene, kika kashe aurenki ko kika yin aure, wallahi ba karanta malamai ba ce wannan. Ke kiwa kanki. Idan ƙarshe da na sani ta zo ta lulluɓe ki, kake ce malamai suka ce ku je ku yi. Na'am, mata su je su karatu, maza kowa je karatu, a samo kwalaye, amma kar a kuskura a bar qala Allahu qala rasuluhu. Kar a bar majalisin Allah ce annabi ya ce. Kar ki taɓa zaman da baki koyon karatu.
Ku je kamar na ce muku shine wanda ya kashe rayuwar shi gaba ɗaya, ya yi nursery, ya yi primary, ya yi secondary, ya yi digiri na farko, na uku, na huɗu, ya kure, ya zama farfesa, ya gama kaza, ko kuma tun digiri na ɗaya ya samu aiki a ministry kaza, ya zama shine permanent secretary ko shine director ko manajan director ko mene, duk ya gama rayuwa. Ƙarfe 8 yana sauri zai tafi office, direba ya tuka shi, ga AC a mota, yana ganin ya more, ga albashi mai tsoka yana ɗiba. Ina fatan fahimta. Firici ɗin shi, ga kaji nan, ga kayan shaye-shaye da ana ta abin nan, duk ya gama ka kwalkwalwa. Lokacin da shekara 65 sai a ce lokacin ritaya ya yi. In ma'aikacin gwamnati ne, 65 age ko ya kai shekara 65 ce ritaya. In ya gama ritaya sai gwamnati ta ce to kai wahala, sai a dunkulo wasu kuɗi sai a miƙa mashi. In ya gansu turus sai ya fara kashe kashe kuɗi, ya ce wannan, ya sai wannan, ya canza mota, ya canza fentin gida. Kafin shekara 2 sun ƙare. In zai ƙare kuma zai zauna a gida. In zauna a gida sai fara damun ku a gida. Da can bai zaman gidan, sai fara damun ku, saboda yanzu ba abin da yake yi. Shi kuma bai iya Qur'ani ba, bai iya hadisi ba, kuma da ya ɗauki girman kai ya sa kanshi ba zai iya zama cikin masu karatu ba, ba zai iya samu wani ustazi ya koya mai karatu ba, saboda yana ganin kaskanci ne zai samu wani ustazi ya koya mai karatu. Kuma a ce shi ya zauna a ƙasa, ustazi zauna a kan kujera, ce to malam, ranka dai karanta mu ji. Ni ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ce a ranka dai ba haka ake cewa ba. A'udhu zaka ce, ainun wannan ainun ce, wannan zalun. Ka san akwai mace tsakanin zalun da zayin da za'un kuma. Bara a rubuta maka allo ka je ka dace wannan zai da akwai gyara. To irin wannan sai ka samu a rawa ya koma malam ya kullum cikin damuwa, sai dai je wannan majalisa ta su irin ta masu sai boko ta cinye kansu, ya je zauna su surutu, a ɗauko wannan jarida Daily Trust ta ce kaza, Vanguard kuma kaza ta ce, The Nation kuma kaza ta ce, duk suna ta analysis. Kaga turancin ma bai yi ba, nan ya kamata ana article ne, nan clause ne, adverbial clause ne, nan kaza da kaza duk. Wallahi muna ga haka mutane suke rayuwa, sai mutum ya kare gaba ɗaya ya rasa me zai yi a rayuwa. To duk wanda ya bar addini haka, to haka kuma zai yi, sai gangara tafi lahira a haka. In ya je lahira bai kawai ba, me yayi? Shine yayi aikin gwamnati, ya yi boko, ya samu kuɗi, ya sa aikin gwamnati. To amma barin ga mai kun taɓa gano wani malamin addini da ya kai mataki irin wannan ya ƙarawa da irin wannan da na sani? Mu dai 'yan almajirai, almajiran malamai, aiki ya mana yawa ne ma ba ma iya gamawa. Ni dai na san har in mutu ba zan gama abin da ke gabana ba. Ni dai na san ba zan iya gama abin da ke gabana ba. Yanzu wa'annan bayan Allah da muka tasa, akwai inda muke so su haura su kai can wajen, kuma shekaru ke buƙata. Ga 'yan ƙanana nan, ga wannan can ba an musulunta ba, a ji an karantar da su ba, can kaza ka abubuwa ma sai dai ka ɗauki wani abu ka yi kawai, aikin yayi yawa ma ba za kuma kowanne aikin cikin wani aiki ne na riba.